Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sarina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Lahadi, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Fatima Sardauna. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji Momi ta fito ta tarar da Sarina tana ta goge-goge a babban falo. Cikin ladabi Sarina ta duka haɗi da cewa, "Hajiya, ina kwana?" Murmushi Momi ta sake yi haɗi da cewa, "Lafiya lau Sarina, amma ba na hana ki ce min Hajiya ba, ki ce min Momi kamar yadda yarana su Sabira ke cewa. To Momi, insha Allah ba zan sake ba. Yauwa Sarina, tashi ki ci gaba da ayyukanki. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Bata ida miƙewa ba, Sabira ta shigo da gudu tana ihu tana cewa, "Mom, wai da gaske Bros next week zai dawo?" Murmushi Mom ta yi haɗi da cewa, "Haka ya faɗa, insha Allahu." Wani ihun Sabira ta kuma yi haɗi da faɗawa jikin Momi tana cewa, "Gaskiya na yi missing Bros, shekara 5 fa Mom, sai dai na ga pics nasa ko muryar shi." To ni dai ɗaga ni. Kin ga yanzu ma na kira masu gyara ne, ina so a gyara komai na tsarin gidan nan kafin ya dawo. Abban kuma gobe zai dawo. Tana kaiwa nan ta fice a falon. Bayan Sarina ta je ta rungume ta haɗi da cewa, "Ya, sis, Bros is back. Sis, ina son yayana kamar yadda yake so na." Murmushi Sarina ta yi haɗi da cewa, "Gaskiya kina cikin farin ciki da dawowar yayan nan naki." "Sosai ma kuwa sis, yanzu bari na je na fara shirye-shirye." Tana kaiwa nan ta wuce da gudu ta yi ɗakinta. Sarina ma tana gamawa ta wuce kicin don yanzu ta fara koyon girke-girken zamani. Zuwa yanzu kam burinta bai wuce ta ganta tana zuwa makaranta ba, to amma hakan ba zai yiwu ba tunda ba ta da wannan gatan. A wannan satin ne gaba ɗaya komai na gidan sai da aka sauya shi. Kowa na farin ciki da dawowar babban yaron gidan. Ahalin gidan kuwa cike suke da murna domin ɗan gatan gidan zai dawo. Minista ma ya dawo daga ƙasar Spain don tarbar ɗan lelensa. Tun safe ake hidima a gidan, kasancewar yau ne jigon gidan zai dawo, wato first born ɗin gidan. Tafe suke Sabira na cilla ɗan makullin da ke hannunta tana cewa, "Allah ya sa dai masu gyaran nan sun yi da kyau don Bros baya son ƙazanta ko kaɗan wallahi." Daidai nan suka iso part ɗin wanda shi ne na ƙarshe kuma duk ya fi sauran part ɗin tsaruwa, duk da cewa su ma sun tsari iya tsaruwa. Makullin ta sa ta buɗe suka shiga. Wani ɗan madaidaicin korido suka bi wanda yake cike da korayen flowers gwanin sha'awa. Wata ƙofar suka kuma shiga, a hankali ƙafar take nutsewa cikin lallausan kafet ɗin da ke malale a bakin ƙofar. Wani daddaɗan ƙamshi ne ke musu marhaba. Masha Allah, wani haɗaɗɗen falo ne na gani na faɗa, duk da cewa ba wani tarkace ne a falon ba, amma ya haɗu iya haɗuwa. Kujeru ne set bakwai masu kyawun gaske, wanda ake kira da leather seat, light green da milk color, sai wani haɗaɗɗen Chinese carpet, light green, malale a tsakiyar kujerun. An ɗaura wani haɗaɗɗen stool a kansa, sai wani makeken plasma da ke kafe a bangon. Gefe da gefensa kuwa wasu haɗaɗɗun fulawa ne, ɗaya light green, ɗaya milk color. Can gefe kuwa wani haɗaɗɗen dining table ne mai kyau da burgewa. Labulayen ma abin kallo ne, yayin da labulayen ya kasance light green inner kuma ya kasance milk color top. Hakan ba ƙaramin ƙawata falon yayi ba. Sabira ce ta dubi Sarina da ke hangame da baki tana ta kalle-kalle ta ce, "Sis, ga ɗakin can, ki shiga ki gyara, don Allah ki gyara da kyau, kada ya gane ba ni ce na gyara ba. Don Bros baya yarda bayan ni wani ya shigar mai ɗaki, sai ki bi a hankali, ni bari na je mun ƙarasa shirye-shiryen." Tana kaiwa nan ta fice, ajiyar zuciya ta sauke tana mai ƙara bin ko'ina na falon da kallo. Sai a lokacin idanunta suka sauka akan wani hoto ƙatoto da ke ɗauke da hoton wani kyakkyawan balaraben saurayi. Sanye yake da shadda blue, ya yi bala'in yin kyau, yana murmushi yayin da hannayensa ke cikin aljihun kayan. Ya yi bala'in kyau kasancewarsa mai kyau a asali. A fili ta furta, "Ko waye wannan balaraben? To kyawunsa daban ne, to ko shi ne Bros ɗin?"
Da sauri ta kaɗa kanta alamar a'a, ai da shi ne da ya yi kama da 'yan gidan. Amma kuma yana kama da Momi kaɗan. Wataƙila ɗan uwan su Momi ne, dan a yadda take ganin Momin, sam ba ta kama da 'yan Najeriya. Ta jima tana kallon hoton, kamar an tsikare ta ta bar wajen, haɗi da shigewa bedroom ɗin. Masha Allah, shi ma ya haɗu kam iya haɗuwa. Nan ta gama, ba wani gyara, kamar ma mutum na rayuwa a ciki, saboda Sabira tana zuwa tana share mai. Nan dai ta gyara komai tas, ta jawo ƙofar ta rufe, haɗi da kaiwa Momi key ɗin. Daga nan ta faɗa kicin, tana taya Baba aikin zoɓo. Ƙarfe 3 daidai jirgin ya sauka a airport ɗin Nnamdi Azikiwe, Abuja. Bayan wasu mintuna, mutane suka fara sakowa. Alhaji Ahmad Minista da Momi har da su Sabira na hango tsaye suna ta baza ido ko za su hango su. Wani haɗaɗɗen gaye na hango, a hankali yake sakowa daga matattakalar jirgin. Dogo ne mai faffaɗan jiki, irin na mazan da suka amsa sunansu maza. Fari ne tas, yana da manyan eyes da yawan gashin gira, sannan yana da dogon hanci da ya tafi har baka. Yana da ɗan ƙaramin bakinsa pink color, sannan ga wani haɗaɗɗen ƙasumba da ya ƙara wa kyakkyawar fuskarsa kyau. Haƙiƙa ya cika ma'abocin kyau da kwarjini. Kai tsaye za ku iya siffanta shi da kyakkyawan Balarabe ko Ba'indiye. Sanye yake da black pencil jeans sai white shirt da suka yi matuƙar amsar jikinsa. Kansa kuwa rufe yake da hula facing cap baƙa, ƙafansa na cikin black canvas, tsintsiyar hannunsa ɗaure yake da agogon gold mai kyawun gaske, rataye yake da wata baƙar jaka a kafaɗarsa. Ba wata mace da za ta kalle sa ta ɗauke idanunta a kansa. Cike yake da murmushin da ya bayyana tsantsar kyawunsa. Ai bai gama sakowa ba, ya ji an mai wani wawan hugging, ba kowa ba ce face Sabira. Shi ma ƙara rungume ta yi a jikinsa yana cewa, "Oyoyo my little sis, kin ƙara girma da kyau." Cikin wani tsantsan farin ciki ta ce, "Bros, ka ganka kuwa, kai ma ka zama babba, ka yi kyau, ka zama bature, kamar ba ɗan momin mu ba." Dariya suka yi, har da Momi da ke ƙarasowa ta ce, "My son, ka ga little, shine ni ka manta da ni ko?" Ai da gudunsa ya rungume Momi da abbansa yana cewa, "I miss you more, Mom and Dad." Abba ne ya shafa kansa ya ce, "Miss you too, my son." Sai a lokacin Amira ta ƙaraso tana tura baki cikin gunguni ta ce, "Bros, ni ba ka so na ko?" Hannunta ya kama haɗi da cewa, "Oh, Mom, me kike ba yaranki ne suka girma haka?" Dariya suka yi dukkansu. Sabira ta ce, "Bros, mu je gida, akwai tarba ta musamman da na shirya ma." Nan fa suka rankaya mota suka ɗau hanya zuwa gida. A mota hirarsu kawai suke, da haka har suka iso gida gaba ɗaya. Gaba ɗaya ma'aikatan waje suna jere a tsakar gidan, ai kuwa yana fitowa kowa ya fara miƙa gaisuwarsa, fuska a sake yake amsawa. A falon Momi duka suka baje, Momi da kanta ta kawo mai ruwa da drinks. Bayan ya sha ne ya dubi Abbansa ya ce, "Abba, bari na je na yi wanka, don gaskiya a gajiye nake." Momi ce ta ce, "To, in ka fito a wankan, ka zo ka ci abinci." Murmushin gefen baki ya yi haɗi da ficewa, bai tanka ba, kai tsaye part ɗinsa ya nufa. Kai tsaye part ɗin shi ya wuce, murmushi ya yi ganin komai fes, ga ƙamshi sai tashi yake yi, ya san wannan aikin mom ɗin shi ce. Kai tsaye toilet ya wuce, ya yi wanka, ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa, sai wani ɗan ƙarami yana tsane yalwataccen gashin kansa. Gaban mirror ya je, mansa mai ƙamshin gaske ya fara shafawa, yana gamawa ya feshe ko'ina na jikin shi da daddaɗan turarensa. Guntun trouser da ya tsaya mai iyaka gwiwa ya sanya, wato tirikwata, kalar blue, haɗi da ɗora blue t-shirt. Kayan sun amshi jikin shi sosai, kasancewar shi fari kyakkyawa. Samir Ahmad Naira kenan, saurayi mai ji da kyau da kuɗi, uwa uba ilimi. Hakan ne yasa 'yan mata ke matuƙar fatan mallakarsa, yayin da shi kuma ba sa gabansa. Slippers ya zura a ƙafarsa, haɗi da ɗaukan phone ɗin shi, ya fice yana bulbula ƙamshi mai daɗi. Zaune ya tarar da su dukansu a kan dining table, da alama shi kaɗai suke jira. Kujera ya ja ya zauna, fuskar Momi cike da fara'a ta ce, "My son, mai za a zuba maka?" Cikin shagwaɓa ya ɗago ya kalli mom ɗin tasa haɗi da cewa, "Ni mom ba na son cin wa'annan abubuwan, kawai fruit zan sha." Murmushi mom ta yi haɗi da cewa, "Son, ba za ka canja ba ko? Wato har yanzu kayan fruit su ne abincinka ko?" Abba ne ya ƙara da cewa, "To bismillah, ga su ai." Ya ƙarasa maganar yana nuna mai kayan fruit ɗin da ke cike a wani glass warmer. Apple ya ɗauka ya fara ci yana danna haɗaɗɗiyar wayar shi ƙirar iPhone 9 Plus new model. Suna ci suna hira.
Amma ban da Samir, don shi ba mutum ne mai yawan magana ba, haka kuma miskili ne na ƙarshe, abbansa da mominsa kawai yake sakarwa ya yi wasa da su, sai kuma Sabira da ke little sister ɗinsa ce, ita ma wata ran ba kula ta yake ba. Ya riga kowa tashi a kan dining, cikin falon ya koma ya zauna, haɗi da ɗaukar remote ya maida tashar MBC Action, inda suke haska wrestling. Su kuwa suna gama suka watse a wajen, su Sabira kuwa sun kama kansu a ɗaki, sanin halin da suka yi bai son hayaniya. Ƙarfe 9 daidai ya shigo falon, ya sake wanka, yanzu yana sanye ne da jallabiya milk color, ba kowa a falon, hakan ya sanya ya haura sama a hankali ya tura ƙofar ɗakin, bakinsa ɗauke da sallama. Zaune take a gaban gado, ta caɓa ado cikin wata baƙar abaya mai kyau, sai ƙamshi take zubawa. Murmushi ta mai haɗi da cewa, "My son, shigo mana." Ƙarasowa yi haɗi da jawo ɗan ƙaramin stool ya zauna, langwaɓar da kansa ya yi kamar ƙaramin yaro ya ce, "Mom, kofi zan sha." Murmushi mom ta yi haɗi da cewa, "My son, rigima, to yanzu dai wajen abban ka za ni, ka je za a kawo ma." Murmushi ya yi haɗi da miƙewa ya fice daga ɗakin. Kwance take har bacci ya fara ɗaukar ta, mom ta turo ƙofar da sallama, da yake ita ɗin ba mai magagin bacci ba ce, ta buɗe idanunta ta ɗan ƙara mutsutsuka su don tabbatar da ko mom ɗin ce. Murmushi mom ta yi haɗi da cewa, "Ni ce Sarina, na tashe ki ko? Da Allah kofi za ki haɗa wa my son. Ai kin iya haɗawa ko?" "Eh." "Yauwa, to ki kai mai, yana part ɗinsa." Tana kaiwa nan ta juya ta fice a ɗakin. Ajiyar zuciya ta sauke haɗi da miƙewa. Minti ƙalilan ta gama haɗa kofi ɗin da ya sha kayan ƙamshi. A ɗan ƙaramin cup mai murfi ta zuba, ta ɗaura a kan ɗan ƙaramin tire. Tafiya take amma zuciyarta bugawa take, hakan nan ta tsinci kanta da tsananin tsoro. Da ƙyar ta iya daurewa ta ƙarasa bakin ƙofar, sai da ta ƙwanƙwasa har sau huɗu amma shiru ba alamar za a yi mata iso. Hakan ne ya sa ta tura ƙofar, bakinta ɗauke da sallama. Ba kowa a falon, sannan ba wani wadataccen haske ne a falon ba. A kan ɗan ƙaramin stool ɗin da ke falon ta ajiye, haɗi da juyawa. Cikin wata daddaɗan murya ta ji an ce, "Haka ake ba da kofi a garinku?" Dum dum ƙirjinta ya buga. Da sauri ta juyo don ganin inda maganar ke fitowa. Ai ƙirjinta ne ya sake bugawa ganinsa da ta yi a kwance, idanunsa a rufe. Kasa ko da motsi ta yi, ta tsaya ƙam a wajen. Wata tsawa da ya daka mata ne ya yi sanadiyyar zubewarta a kan gwiwoyinta. Cikin faɗa yake cewa, "Ke wace irin wawiya ce da za ki tsaya mini a kai kamar dogariya, ƙazama kawai. Ɗauki shirmen da kika shigo min da shi ki fitar da shi." Ya ƙarasa magana yana nuna mata kwaf ɗin kofi ɗin. Jikinta har rawa yake, ta sa hannu ta ɗauki kwaf ɗin cikin muryar kuka ta ce, "Ka yi haƙuri don an." Da ƙarfi ya ce, "Get out!" Don sauri har tana tuntuɓe ta fice a falon. A koridon part ɗin ta tsaya tana kuka don tana bala'in tsoron tsawa. Nan dai ta ƙaraci koke-kokenta ta koma ɗakinta. Shi kuwa Samir idan ransa ya yi dubu a ɓace yake, sam shi bai cin abinci da abin sha da masu aiki suka kawo. Sai ga shi mom ta turo masa wata ƙazamar yarinya. Sai ka ce ya ganta bayan dare ne. Hakan ya kwanta bai sha kofi ba. Washe gari dukansu sun hallara a falon don yin breakfast. Samir ne kawai babu a wajen. Mommy ce ta fara kwaɗa wa Sarina kira don ta zo ta yi serving ɗinsu. Ba jimawa ta fito sanye da zumbuleliyar lufayarta. Sai da ta gaishe su cikin girmamawa sannan ta fara serving ɗinsu. Wani daddaɗan ƙamshi ne ya mamaye falon, wanda hakan ya yi sanadiyyar jan hankalinsu. Kowa ya duba zuwa inda ƙamshin ke fitowa. Karaf idanunsu a kan na juna. A take wani abu ya tsirga wa Sarina tun daga kanta har tafin ƙafarta. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa, fuskar nan ba yabo ba fallasa. Ya ƙaraso ya ja ɗaya daga cikin kujerun dining ya zauna. Abba ne ya ce, "My son, har ka fito?" Cikin ladabi ya ce, "Eh Abba, ina so in je wajen Hashim ne don bai san na dawo ba." "Masha Allah, hakan yana da kyau ai," cewar Abba. Sabila ce ta maraice haɗi da cewa, "My bros, baka ba mu tsaraban mu ba." Ba tare da ya dube ta ba ya ce, "In kin gama ki je ɗaki na, za ki ga baƙar jaka ki ɗauka." Cikin tsananin murya ta ce, "Muna godiya bros." Mom ce ta ce, "Son, mai za ka ci ne?" Ya mutsa fuska ya haɗi da cewa, "Ni tea kawai zan sha." Ya ƙarasa magana yana ƙoƙarin haɗawa kansa tea. Sarina kuwa tuni ta gudu zuwa ɗakinta, zuciyarta ne ta ci gaba da gudu. Idan dai bata manta ba, wannan shine Balaraben da ke cikin hoton nan. Dafe ƙirjinta ta yi da ke bugawa da ƙarfi. A lokaci ɗaya ta ji wani mugun tsoronsa ya shige ta. Sai da ta tabbatar zuwa lokacin babu kowa a falon, sannan ta fito ta kwashe kayan da suka ci abinci, ta je ta wanke. Kai tsaye International Hospital ya nufa, inda best friend ɗin shi yake aiki, wato Hashim.
Hashim ne zaune a kan kujerar ofis ɗin shi yana duba wasu fayil, kamar daga sama ya jiyo muryar aminin nashi yana cewa, "Surprise! Surprise!" Da tsananin mamaki yake kallon abokin nashi. SA ya furta cike da mamaki. Murmushin da ya bayyana asalin kyawun shi yayi haɗi da cewa, "Malam, lafiya ka wani tsaya kana kallo na kamar ka ga sabuwar halitta?" Da tsananin farin ciki Hashim ya rungume shi yana cewa, "Gaskiya wannan shine surprise." Kujerar da ke gefensa ya ja ya zauna haɗi da cewa, "Kana nan kana ta fama da tulin files." Murmushi Hashim ya yi haɗi da cewa, "Na dai fi ka, kai da ka ƙi aiki da ƙasarka, Turawan Ingila sun riƙe mana kai, da fatan dai ka dawo kenan." Murmushin gefen baki ya haɗi da cewa, "Mai zai sa ni na dawo? One month kaɗai zan yi na koma. Duk da dai na san cewa mom ba yarda za ta yi ba, daman kullum ƙorafinta shine na dawo." Ya ƙarasa maganar yana shan ruwan swan ɗin da Hashim ya kawo mai. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.